أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine insha Allah episode na farko a wannan darasi namu mai albarka na zauren tadabburi, wanda insha Allah za mu fara ne da wasu ayoyi a cikin Suratul Hadid da suke kunshe da wani saƙo mai kyau mai kuma muhimmanci da ya kamata watakila a wannan gabar zai dace da yanayin da za muke ciki na farkon watan Ramadan. Waɗannan ayoyi su ne ayoyi na 16 da 17 a wannan sura mai albarka da Allah yake cewa: alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sai ce: i'lamu anna Allah yuhyi al-arda ba'da mawtiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Allah ya ce shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatansu su dinga tausasa, su dinga yin laushi da ambaton Allah, su dinga laushi da abin da muka saukar na gaskiya? Allah ce kar su kasance kamar waɗanda muka ba su littafi kafin su, su ne Yahudu da Nasara. Lokaci tsawo suka yi watsi da littattafan, suka koma bin ra'ayoyin malamansu da wasu mutane, suka koma bin ra'ayoyin waɗansu mutane, har zukatansu suka ƙeƙashe suka bushe, kuma da yawansu in ji Allah fasikai ne. Waɗannan ayoyi sai Allah ya ce: i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Lalle ka sani Allah yana rayar da ƙasa bayan ta mutu. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, babban malamin tafsiri, cikin littafin sa na tafsirul Qur'an al-Azim ya kawo magana a muqaddima mujalladin farko shafi na 16, kamar yadda ya kawo magana irin makamancin wannan ƙarƙashin fassarar waɗannan ayoyi a mujalladi na 4. Yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da bayani akan cewa shi yake rayar da ƙasa bayan ta mutu, bayan ya gama magana akan zuciya da ƙeƙashewarta da kuma laushinta. Ya ce don Allah ya ishara ga cewa yadda yake rayar da ƙasa bayan ta mutu, to kuma haka yake rayar da busasshen zuciya. Duk yadda zuciya ta bushe ko ta lalace ko ta ƙeƙashe, Allah yana da iko da zai iya raya wannan zuciya ya dawo da ita ta yi laushi, ta yi taushi, ta koma zuciya mai tsoron Allah da son Allah da biyayya ga Allah. Da haka ya kai ɗan uwana musulmi, wannan istinbati da Imam Ibn Kathir ya istinbati ne mai banƙaye ƙwarai da gaske, kuma wannan zai baka wato ainihin hoto ne da Allah Maɗaukakin sarki yake son ya ga mun gyaru. Kai amfani da wannan dama na wannan wata mai alfarma da muke shiga a yanzu wajen ganin cewa ka ribace shi, ko da zuciyarka ta bushe ta ƙeƙashe, ko da ka yi laifuffuka masu tarin yawa a baya, duk girman laifi bai fi ƙarfin gafarar Allah mai girma da ɗaukaka ba. Kar ka ce kai kam al'umma musulmi ta yi asarar ka, kar ka yi mana asaran kanka, kar ka yi wa iyayenka asaran kanka, kar ka yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam asaran kanka. Ubangijinka yana son ka, yana ƙaunar ka, kuma jira yake ka dawo. Kuma duk lokacin da ka dawo, duk yadda zuciyarka ta lalace, Allah yana gaya maka cewa zai iya tayar da ita ya raya ta, kai ma ka zama cikin manya-manyan bayan Allah da watakila nan da shekara 100 za a zo ana tarihinsu a matsayin abu mai ban sha'awa da ake sha'awan a yi koyi da su. Allah ya samu cikin mutanen kirki. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullah.